Alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya, ina gajiya, gafarta malam.
Alhamdulillah wallahi, ina gajiya, ya ƙoƙari kuma.
Gida lafiya lau, ya hidimomi kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Ina magana da Malam Anas ne?
Eh, Anas ne.
To masha Allah. To sunana Barhama, daga Gombe nake magana.
Ah, Malam Barhama, barka da ina gajiya.
Barka da, gafarta malam, ya himma, ya ɗawainiya?
Wallahi kamar alhamdulillah. Sai mun ga samu gani an ce Malam Barhama ya zo yana Kano.
Eh, na zo Kano kuma har ma Allah ya sa na koma. Ah, abin da ya sa na kira ka.
Na malam.
Ina so za mu ɗan tattauna ne kan wasu matsaloli, amma ina so ka sa recording, ni ma zan sa. Ka sa recording, ni ma sai in sa, ko wasu 'yan masail da nake so mu ɗan tattauna a kai.
Haka?
Eh, ƙwarai kuwa.
To da za a mun afuwa in samu ɗan je guri yadda zai dace, dan yanzu haka ina cikin kasuwa, wai da muke da kai ina haka cikin kasuwa.
Oh, kana kasuwa.
Eh, a yanzu nan haka maganar da nake maka ina ji za ka iya jin hayaniya ma.
Eh, gaskiya ne, amma ai abin ba tsawaita za mu yi ba. Ka san da abu ne wanda yake mai tsawo, to sai ya zama sai a ce a ba da lokaci, amma tunda Allah ya sa Allah ya kaddara na same ka kuma ba wai tsawaitawa za mu yi ba kawai. Ina ga za mu iya tattaunawa dai a sai haka kafin a samu lokaci.
To a shawara zan iya ba da shawara inda dama?
Na'am.
Zan iya ba da shawara idan akwai dama.
Eh, a ga mata malam, ina ga dai ai mu haƙuri in bijirar da abin da ya sa na kira din zai kyau.
Babu damar shawara kenan, to ina so.
Yawwa, daman tambaya nake so zan yi, wasu ɗan tambayoyi nake so zan yi wa malam.
Sa na sani.
Yawwa, tambayar da nake so na yi shine me hukuncin kiɗa da waƙa a wajen malam?
Na ji tambayar ta farko.
Eh, hukuncin kiɗa da waƙa. Me fahimtar ka game da kiɗa da waƙa a musulunci?
Kiɗa da waƙa.
Eh, ya halatta ne ko kuma haramun ne ko makruhi ne ko mandubi ne ko gashi nan dai abubuwa na masadir shari'a, a Qur'ani, hadisi da sauransu.
Na ji ɗaya. Sai tambayar malam ta biyu.
Eh, a da zan so mu yi gaba gaba a ban amsa wannan.
To abin da zan iya baka amsa akan wannan shine a iya abin da na iya sani, duk da cewa ni almajiri ne.
Na'am.
Waƙa wadda za ta amshi ma'anar waƙa. Waƙa addinin musulunci ba haramun ba ce.
Na'am.
Kuma ban iya tuna akwai wani daga cikin malamai, sawa'u wanda ake cewa da shi ɗan izala ne ko ba wahabi ko wane ne, wanda ya taɓa furci da cewa waƙa ta babin yabo haramun ce ba. Kuma ni dai ban taɓa faɗar ta wannan da bakina ba. Wannan shi ne abu na farko, waƙa ba haramun ba ce ba aslan.
Na'am.
Illa iyaka da akwai ƙa'idoji da kuma sharuɗa da malamai suka gindaya, suna nan a rubuce a cikin littattafai akan abubuwan da ya wajaba sai an kiyaye su a babun waƙa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda da yawa daga cikin waƙoƙin da irin mu za mu fito mu dinga inkarin su cewa haramun ne, ba za a yi irin wannan waƙa ba, za ka same ta waƙa ce da take ta keta wata layi da manzon Allah sallama da kansa ya zana.
Na'am.
Wanda wannan tana daga cikin wannan tambayar taka ta abin da ya shafi waƙa, tana daga cikin abin da ina kyauta zaton da a ce Allah ya yassara zaman ku gobe, to da tana cikin matsalar da za a dandaka ta sosai yadda kowa zai fahimci inda al'amura suka dosa, musamman dangane da abin da ya shafi waƙa da kuma sababin da ya sa inkarin irin waƙar da kuke yi. Daga cikin abin da ake inkari a waƙa ko afwan, a bannan sauka malam.
Na'am.
Daga cikin mafi girman abin da ake inkari a cikin waƙa irin taku, duk da cewa kamar yadda na faɗa cewa ita waƙar halali ce, na farko ana samun guluwi.
Abin da ake kiransa da algulu, wuce gona da iri a cikin yabon wani, sawa'un shehi ne ko malami ne da ake kaddara shi, to akan ɗauki waɗansu matsayai a bashi waɗanda asali ba na su
ba ne. Ai haramun ne ai guluwi ko da annabi ne.
To wannan shine matsalar da ake da ita a cikin mimiya ta malam na 'yan mota da makamantan irin waɗannan da wasu cikin waƙoƙi da kuke yi. Wanda ko a satin ina ji ko sati biyu da ya wuce cikin sha'iranku akwai wanda sai da na masa nasiha da ya karɓa, aka je aka ziga shi, ya zo ya yi waƙa yana cewa ga annabi ga Allah, a rufai sun gane abun guda ɗaya ne, wane ne wane ne, wata waƙa wai annabi ya aka yi ta ya.
Hello? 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 Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ga malam kamar bai fahimci tambaya ta ba, hukuncin kiɗa da waƙa na ce, kiɗa da waƙa ba waƙa kawai ba. Waƙa a haɗa ta da kiɗa. Shine tambayan da na yi, sai kuma na ga malam ya kai magana ta zuwa wani wuri yana maganan waƙa kawai. Ni kuma na yi magana akan kiɗa da waƙa. Kiɗa da waƙa.
To kiɗa, to ai abubuwa ne guda biyu daban-daban ka haɗe su.
Eh, a. To in an haɗa kiɗa da waƙa malam, mutum ne yake waƙa sai ya haɗa waƙarsa da kiɗa. Me ya hukuncin?
To abin da nake so, yanzu zan nemi alfarma guda ɗaya kawai.
To malam.
Guda ɗaya ce tak dan Allah, kuma ina fatan za a mun ita.
Na'am.
Bawan Allah da na zo zan gani a nan kasuwa gashi ya zo, kuma babban mutum ne.
Eh, gaskiya ne.
So insha Allah minti 5 mun kammala abin da zamu yi da shi zan koma.
Na'am.
In wannan lamba ka ce ka yi izini nan da minti 15 zan kirawo ka da yardar Allah sai mu magana.
Malam text zai mun.
Na'am.
Text kawai za ka yi mun text message sai na kira ka. Saboda layin yana forwarded ne, saboda ana yawan kira na da layin, to ban cika buɗe shi ba gaskiya.
To tayyib insha Allah.
Amma kawai in kai mun text insha Allah in na gani sai ni na kira ka.
To masha Allah.
Na gode malam. Na gode.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka roƙa Allah Malam Anas, barka da ƙoƙari.
Akramaka Allah, barka, ina gajiya.
Ya ijtihadi, ya himma.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma.
Lafiya kalau alhamdulillah.
To masha Allah.
Sunana Hafiz Modibo Adamu daga Gombe.
Malam Hafiz Modibo, ina maka barka.
Ya ɗawainiya.
Assalamu alaikum.
Na'am, ya himma.
Alhamdulillah, ban aje lambar ka batun kwanaki sai da kake bidiyo kace ashe ka kirawo ni.
Eh.
To masha Allah, na shaida lambar yanzu sai mu
Yawa, amma ba wannan lambar na kira ka ba, da waccar daban ce.
Eh, wannan din ma ai taka ce ina ta zo?
Eh, tawa ce.
To na aje ta insha Allah sai mu na gaisawa muna sada zumunci.
Yawa, maganan zaman namu na Laraba ne nace to bari in kira in tabbatar.
Eh.
Bayan yawa, to bayan mun yi zaman to ni kuma dama nake cewa kamar yadda dama al'ada na munazara irin wannan. Yawa, idan an kammala ni ma ina so in shigo da nawa wato abin da nake buƙatar bayani din. Shine zargin da muke yi wa Wahabiya, in ce Izala, akan kalamai su ma na ɓatanci ko ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallama.
To shine nake so mu yi magana akan irin waɗannan kalamai, yaya ake kallon su kuma yaya mafuskantar su take a wajen al'umma da kuma shari'a.
Na gane, na gane.
Yawwa,
to yanzu wannan kaman request kake na a sahale zama?
Yawwa, eh, ma'ana idan muka yi, tunda ai yanzu kai cikin abun da za mu zauna a kai, ka kawo mun magana ne akan ayan nan ta ƙarshe ta Suratu Tahrim. Eh, akan maganan da Shehu yayi na maganan Annabi Isa ɗin nan alaihi salatu wassalam. Yawwa, to kaman ka ba da maudu'i ai. Idan muka tattauna a kai, to ni kuma zan shigo da nawa wannan wadda na gaya ma yanzu, zargi da ake wa Wahabiya Izala akan kalamai na ƙiyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
To Malam Hafizu, kafin mu ci gaba, Hafiz ne ko?
Eh, Hafiz.
To Malam Hafiz, kafin mu ci gaba.
Na'am.
Ina iya tuna cewa jiya lokacin da ake program na yi mudakala kuma na kawo zance a babin kaman sharadi.
Na'am.
Na cewa zan yi magana da Malam Hafiz akan topic, ma'ana a kirana ta waya ta biyu da na yi.
Na ce zan zauna da kai, za mu tattauna ran Laraba. Amma da sharaɗin za ku tattauna wannan topics da Malam Alkanawi ya bujirar.
Na'am.
Ina kyautata na faɗi kalmar nan kuma kowa ya saurare ta.
Cewa za mu tattauna.
Yadda ga Alkanawi nan ya zo za ku tattauna, za ka saki jiki ka daina cewa sai ni, ga Alkanawi nan ya zo da topics ku tattauna su.
Na'am.
In ka koma za ka ji wannan lafazi, insha Allah ban yi ƙari ko canji ba.
Na'am.
Kuma akan haka na kashe waya muka rabu.
Na'am.
So tun daga sharaɗi kuma bil asfi shadid har kusan abun ya ƙare, kamar gaskiya baka bari kun tattauna ɗin ba, kusan a haka aka tashi ba a tattauna ba.
Eh, to ai yanzu
Wanda da yawan yan uwa malam ba su ji daɗin wannan al'amari ba, saboda ana gabatar da program su ta ɓangaren Tijjaniya, su Malam Shammar, su mai ɓarota da makamantansu, duk wannan gidan gidan dabdalarsu ne, sun san komai a ciki, suna zuwa duk ana tattaunawa da yan uwa ɗaliban ilimi.
Na'am.
Amma ba taɓa samun mishkila dai kam irin wannan ba, a ce an aje kusan awa 2.5 ba tare da an hallale wata mas'ala da aka bijirar ba.
Eh, yanzu ai mun wuce wannan dama, tunda misali kai tsaye da kai zamu zauna ga maudu'i kai tsaye shi zamu shiga in Allah ya yarda.
Eh, to wancan sharadi kuma da shi muka gindaya muka ce shi zai tabbatar da zaman mu, ya zami da shi da aka karya shi ba ake da shi ba?
Wanne?
Shi na cewa sai an tattauna da Alkanawi akan wayannan topics da ya gaba da ya bijirar. In an tattauna da shi akan su to zan zauna, haka na faɗa, to kuma ba tattauna da shi akai ba.
Amma dama abin da muka yi ai na faɗi ni ma magana ta ta ƙarshe kafin na sauka jiya, cewa ai dama ni kai nake ƙalubalantar mu zauna, idan mun zauna da kai Malam Alkanawi wannan topics da ya kawo na jiya shi kuma sai mu sa rana mu yi zama da shi, akan haka muka yi da shi.
Ma'ana mu zauna ko da ba a cika wancan sharaɗi da na gindaya ba?
Eh, ƙwarai ma kuwa, dama ai kai ɗin nake buƙatar mu zauna, don Alkanawi kan kamar kutse yayi mun ni.
Eh, to ai kaga kamar za mu bayyana a matsayin ba mu da principle ko ba ma kiyaye ka'ida. So ni to yanzu ta ɓangaren ka alfarma guda ɗaya zan nema.
Na'am.
Abu ɗaya zan nema.
Na'am.
Wannan abin da zan nema shine.
Na'am.
Ko dai a fara cika wancan sharadi dan wa Alkanawi magana za ku ta wannan matsala ta farko kawai da ya gabatar.
Na'am.
Ta maganan wannan magana da ya kawo, ina ji daga cikin Jawahirul Rasail ne, tun da har ya faɗi littafi kuma kana da littafi ka san topic, zaka iya zama tun a yanzu kai ta halilin mas'alar sannan a zo a zauna. Wannan zama zai sa hali nima in saki jiki in zo in zauna.
Na'am.
Dan gaskiya yadda na ga yanayin picture na zaman na abin da ya faru jiya, wallahi malam gwiwa ta yi sanyi sosai, Allah ya sani.
Eh, to ai abun da yasa shi yasa nake ƙarfafa gwiwanka, ni abun da yasa ka ga na fito da tsari na irin na jiya, abun da na buƙata shine kai na buƙata, rashin ka ne ya kawo kaga duk abun da aka yi nan na yi ni.
To ai shi Malam Alkanawi shi ya tura maka goron gayyata na musamman, ya dora a shafinsa, ina ji ko ya kira ka nema, ban san yadda kuka yi ba, kuma har ya gayyato ka ka zo. To kaga ya kamata a ce asalin zuwan dama ka san wane ne ya gayyato ni na zo.
Yanzu to misali in sharaɗin bai cika ba, ni kuma dama abun da ya hana ni amsa nasa.
To abu na biyu, idan wannan sharaɗi bai cika ba, To zan nemi a bani dama in shawara.
Na'am. Na'am.
Yawwa, saboda kada ya zama mana kaman ɗabi'a, misali a al'ada mun saba in muka sa sharaɗi kaza shine in an cika shi zamu yi kaza, to in ba cika ba ba a yi.
To
amma ni kaina ina da sha'awar ɗin a ce mun tattauna ɗin da kai. A ɗazu akwai ɗan uwa malam shi kansa Barhama Gombe ɗin ya kira wani a waya.
Na'am.
Ɗazu da safe ya kira wani ce zai mun tambayoyi, to lokacin ina cikin kasuwa na nemi hanzari a gunsa cewa ƙarfe 2:30 zai zami waya. Sai ya ce da ni in na kira ba zan same shi ba saboda wayarsa busy yake sa ta, saboda yana samun kira-kiraye da yawa. Sai dai in masa text. So na masa text ƙarfe, na ce da shi ƙarfe 2:30 zai iya kira. To bai kira ba, ban sani ba ko ya shiga wani uzuri din, Allah masani. So bai samu ya kirawo ni ba. So ko da yaushe mu ƙofa a buɗe take malam. Magana ake ta addini da ba da kariya ga addini. La'alla abin da na fahimta ba daidai ba ne na fahimta ta ɓangaren ka. La'alla abin da ka fahimta ne kai ne ba daidai ba, kai ka fahimta ta ɓangare na.
To malam,
Kuma wannan abu ne da zai tabbatar da ukuwa ta musulunci
Da kuma ƙaunar juna tsakani, a samu fahimta, kada yadda waɗansu suke miroyin addini a matsayin gaba ma muke.
Eh, sosai.
A kai makiyina ne ma, a ni makiyinka ne ma, da za ka samu dama za ka iya kashe ni. Da za su ba haka ba ne ba kuma. Ba alaka.
Eh, gaskiya.
Kaga da ka kira waya ai sallama kai. Kuma na amsa maka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba ne ba?
To yanzu abun da nake so ni, abun da nake roƙo, saboda yadda aka gabatar jiya, to ni ina da buƙatar mu samu zamani da kai ɗin, saboda mutane da suka saurare mu su fahimci cewa dama ba wai tattaunawa ce ba za a yi ba. Kar a ɗauka yadda aka yi jiya haka abin yake. A ji dai mun zo mun tattauna cikin nitsuwa kuma cikin fahimtar juna ba tare da an yi maimaicin abin da aka yi jiya ba. To ni dama shine abin da ya ɗan karya mun gwiwa.
To yanzu a bani dama zan yi shawara tukuna, za dan tuntuɓi su mata na ji abin da ya kamata ne, abin da muka yi da su Allah da tun da lamba ka ce wannan zan tuntuɓe ka.
Eh, amma ka kira ni da waccan lambar, don wani lokaci wannan lamba kana iya kira da yawa baka samu ba.
Ko flashin kai min da ita, ko kai min text ka ce ita ce wannan.
Eh, bara mu flashin yanzu, idan muka kuma zan ma flashin.
To
To zuwa yaushe kake ga zan saurare ka? Tunda jibi, tunda zaman namu jibi ne?
Eh.
Kana ga zuwa yaushe?
Ba za mu ce jibi ba, sai abin da shawara ta bayar.
Ok, yanzu dai ba maganar Laraba ɗin tukun.
Yawwa, mu tsaya tukuna in shawara, dan a yanzu haka muna gama waya da kai zan yi kiran waya ma. In mun tsaye da magana a yanzu nan zan iya kiran ka, ban da damuwa da wannan insha Allah.
Ba damuwa, to shikenan zan kira ka da wancan number.
To.
Eh, in kuma ka kira zuwa yanzu ba mamaki mun shiga wazifa, watakila zaka ga ban ɗauka ba.
Eh.
Eh, bayan nan zan kira ka insha Allah.
Kaga malam, idan akwai rabo ai sai a daina wazifan ma in janyo ka.
Allahu akbar, amma fa ina ga ni nake da ƙarfin janka kaman ba kai ba.
To Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace.
Yawwa, to abinda muke nema albarka annabi, Allah mana muwafaka.
Eh, na gode, barakallah.
Na gode ni ma.